Sun taɓa gayyata wani malami a can wajen ƙasar na faɗa a wajen Gombe. Da suka gayyace shi, sai da ya je, yana zuwa zai fara wa'azi, sai suka ce, "To, ga wani ya zo zai fara wa'azi a madadin Shek wani." Sai suka faɗi wani ɗan ɗariƙa, wai shi ya je wakilci wannan malamin ne. Sai ce a.
Ku saurari wani wa'azin Sheikh Albani Zaria wanda ya yi kafin rasuwarsa. Wa'azi ne wanda ya yi a kan Ali Isa Pantami, wato wanda ya ɓoye a bayan malunta. Amma ga gaskiyar bayani akan abin da Sheikh Albani yake faɗa akan Ali Isa Pantami.
Sun taɓa gayyata wani malami a can wajen ƙasar na faɗa a wajen Gombe. Da suka gayyace shi, sai da ya je, yana zuwa zai fara wa'azi, sai suka ce, "To, ga wani ya zo zai fara wa'azi a madadin Shek wani." Sai suka faɗi wani ɗan ɗariƙa, wai shi ya je wakilci wannan malamin ne. Sai ce a ƙarya ne, shi ba ɗan ɗariƙa ba ne, kuma bai zo wakiltar ɗan ɗariƙa ba. Sai kawai suka hau dukan shi. To gaskiya bari mu gaya muku, tsakani da Allah, duk wani ɗan bid'a da zai ce zai gayyace mu mu domin wai mu je wurin, ya ce zai amfani ya wulaƙanta mutu, wallahi mu Alka'ida facto ne, Allah.
Abinda duk ya faru da ni a Gombe bai zama mun darasi ba? Da kyar fa aka fitar da ni a filin Gombe. Wurin ya cika ba masa katsinke, yan ɗariƙu ne, yan shi'a ne, yan gargajiya ne, kowa ya cika ƙofar sarkin Gombe ba masa katsinke. Na hau kan platform, ina hawa sai Isa Ali, tsohon minista, sai ya miƙe ya ce, "Ga Sheikh Idris Abdulaziz daga Bauchi, ya zo ya wakilci Dr. Hadi ɗan gidan Shehu Ɗahiru, shi ba zai samu zuwa ba." Wala sai zufa ya karyo mini, na ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Wallahi naga kaman bana gani, ga mutane a gabana sai na gani kaman kwari kwari ne. Kuma kai ka zo har nan, Isa Ali, ka gayyace ni, ka kawo min takarda, baka ce zan wakilci wani ba. Kuma yanzu ko shi Dr. Hadi din da in aka ce masa ni dan wakilce shi, sai ya da shi kansa. Wannan hada guri ne. Da ya gawa maganarsa, da na tashi na ce, "Ba haka aka yi ba, ƙarya ne." Na ce, "Ni ba ɗan ɗariƙa ba, a wuri na ɗariƙa ba addini ba ne, ya zan yi wakilci ɗan ɗariƙa?" Haba, dama ɗan ɗariƙa sun cika a wurin. Kawai kuwa sai ɗauko makami, ka ci kazanka, ka ci kazan, kawai da wuƙaƙe. Wallahi wani har sai da ya soke da wuƙa anan ina kan mimbari. Sai da an yi gumurzu ya kai na minti 15 kafin a sauko da ni ma daga kan mimbarin. Suna nan sun kewaye da wuƙaƙe, suna ashar. Da haka da haka akwai 'yan da'awa ɗin da suka zo muke muƙabala da su, 'yan kwanta-kwanta, 'yan su labbu. Wallahi su ne suka dinga tuɓe rigunansu, ana buga in buga da su, suna haka ana dukansu, ana kai musu wuka. Wallahi da haka suka fitar da su, kai ni wani gida suka ɓoye ni. Da ƙarfe 2n dare aka fito da ni daga Gombe. Billahi allazi, ai ga su malam yawa, ai da su muka je. Mota ta ma lokacin wata Nissan ne so ne, sai da aka ɓoye ta za su kona ta. Duk wannan fa a gabana aka yi. Kuma a lokacin an gayyace ni da kan maganar shari'ar nan da ta taso, guguwar shari'a ta taso daga Zamfara. To aka gayyace ni cewa me dan je in faɗa kan abin da ya shafi shari'a. Kuma an gayyace ni a matsayina na Idris Abdulaziz, ba a gaya mun zan wakilci wani ba. Kuma ka zo ka ce wai na zo ina wakilcin wai Dr. Hadi dan gidan Shehu Dahiru. Wannan cin amana har yaushe? Kuma Isa Ali yayi wannan abu. Kuma bayan an mun haka, mutanen Gombe suka dinga zuwa suna mun jalje, "Malam, kai haƙuri abin da ya faru da kai, kai haƙuri, ba mu ji daɗi ba." Har maganan da nake, Isa Ali bai mun jalje ba har zuwa yanzu. In ya mun, Allah tsine mun jalje. Kuma shi ja wannan abun, kai ka gayyace ni, kai ka kaba mun wannan gada, aka nemi a kashe ni. Amma ko jalje, ko jalje. Amma mutanen Gombe mota mota suka dinga zuwa na, "Malam, kai haƙuri, Allah ya baka haƙuri, ai godiya da malama da aka tsayar da kai." Kuma shine
Masu son Alƙur'ani ta cece su kuma ba su iya haɗa baƙaƙen Alƙur'ani ba, albishirinku, an samar muku da makaranta ta manhajan WhatsApp.
Wadda za ta karantar da kai ko a wace ƙasa kake a faɗin duniya. Insha Allahu za ka iya karanta Alƙur'ani, kuma insha Allah kana cikin waɗanda Alƙur'ani za ta cece su matuƙar ka tsaya ka dage. Wannan makarantar ba iya koyar da baƙi take ba, akwai ɓangaren karatun Alƙur'ani mai girma ga waɗanda suka iya haɗa baƙi, akwai ɓangaren karatun hadisi, akwai ɓangaren fiƙihu, akwai ɓangaren tafsiri ga waɗanda suke son su iya fassaran Alƙur'ani, akwai ɓangaren yaren Turanci ma wannan wanda yake so ya koyi Turanci. Haka zalika akwai ɓangaren rubutun Hausa wadda yake so ya iya rubuta Hausa. Kowace ɓangare kake so, sai ka ɗauki nomban wakilinmu da ke kan bio ɗin domin a maka bayanin yadda ake biyan kuɗin registration na shiga wannan makaranta.